Abubuwan farin cikin da aka samu a jihar Zamfara 'yan kwanakin nan silar jajircewar gwamnan Dr. Dauda Lawal Dare PhD su ne. Na farko, an kammala tsarin, ko in ce ana gab da kammala tsarin inganta ko samar da motocin kai ɗaliban firamare makaranta kyauta babu ko sisin kwabo. Manya-manyan motoci masu ƙiran Marcopolo masu cin mutum 52 an tanadar da su ne saboda baza su faɗin jihar Zamfara a 14 local government domin kai ƙananan 'yan firamare makaranta kyauta da kuma samar da abinci da wasu abubuwa waɗanda za su sa yaro ya mai da hankali yin karatu a makarantar firamare. Kowa ya sani karatun firamare kusan shine tushen inganta ilimin kowane mutum da ya tashi ya samu experience a duniya. Daga firamare ne ake sanin gifted da kuma takwali. Daga firamare ne ake gane mai basira da kuma mara basira. Firamare ake samun ilimin da zai zama jagoranci ga mutum har zuwa gaba. Idan za ku duba, shine mutum shine gwamna na farko wanda ya yi haka a jihar Zamfara. Gwamnonin da na shuɗe babu gwamnan da ya yi koyin ƙorin ko kuma furta ko nuna manufar yin wani ci gaba a ɗaliban firamare irin haka. Duba da dukkanin 'ya'yansu suna karatu ne a wasu makarantu daban, suna da tabbacin ingancin ilimin da yaransu ke samu a firamare, ba su damu da 'ya'yan talakawa ina suke samun karatun firamare ba. Duba da tausayin mai daraja gwamna ya tanadi waɗannan hanyoyi domin inganta karatun firamare. Sannan abu na biyu, mai daraja gwamna ya ƙara baza koma na samar da na'urori da kuma wasu hikimomi na zamani a ilimance domin kawo ƙarshen matsalar tsaro. Duba da koke da ya ta kaiwa ga gwamnatin tarayya a baya na cewa gwamnatin jiha ba ta da ɗan sanda, ba ta da soja, ba ta da, sun yi iya nasu ƙoƙari, sannan shi kan shi ya yi iya nashi ƙoƙari a jiha domin samar da tsaro. Sannan ya haɗa delegate na gwamnoni zuwa ƙasashen waje, Amurka, domin ƙara sabanta harkar tsaro. Za a ƙara amfani da na'urori da wasu hikimomi na zamani domin kai ƙarshen wannan matsala. Sannan mai daraja gwamna ya ƙara inganta harkar lafiya da harkar ruwan sha, harkar ilimi, harkar kiwon manoma da makiyaya da sauransu. Alhamdulillah, mai daraja gwamna duk wasu hanyoyi da ya yi kamfe da su da ma waɗanda bai yi ba yana kan inganta su saboda rage raɗaɗi da kuma kawo ƙarshen matsalolin da suke faruwa a jihar Zamfara. Dama idan ba manta ba, ya yi kamfe da abubuwa da yawa, wanda abin da ya ba wa mutane mamaki, bayan kai ƙarshen abubuwan da ya yi kamfen da su, ya fara kowane kuma haikan ya kashe kafa a kan shi yana yi, ya ɗauko wasu hanyoyi daban waɗanda ma bai yi kamfe da su ba. To alhamdulillah, muna godiya da samun gwamnati irin wannan, kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya ƙarfafa mishi gwiwa, kamar yadda mutane da yawa suna zaune, dukkanin magidanta kusan suna tare da iyalinsu a jihar Zamfara, a yayin da mai daraja gwamna bai samu zama ba, koyaushe tunanin shi wace ƙasa zai je ko kuma wani wuri zai je domin kai koke na neman tallafi da taimako da kuma agaji akan kawo ƙarshen matsalolin da suke addabar Zamfarawa. Masha Allah, Allah ya samu dace.